Kundin cinikayya, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kina tunanin dan kin mari Talatu shine ma kike tunanin ni ma zaki iya yi min haka ko? Wai da me kike takama ne? Gaba ɗaya na ga kwanan nan idanuwanki sun buɗe, ke ma kin waye. Waye ya wayar miki da kai ne haka? Wato mu ne ma ba mu iya ba da tarbiyya ba ko? Da har zaki buɗe baki kice wai ba laifin su Samira ba ne, laifin iyayensu ne. Anya matar nan ma baki fara fita yawon ka. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Maganar ta ne ya tsaya cak sakamakon shaƙe mata wuya da mami ta yi. Zaro idanuwa waje su Samira suka yi ganin abin da ke faruwa. Nan take suka nufo inda suke. Babu abin da Gimbiya Saratu ke faman yi sai zazzare idanuwanta waje. Cikin huci mamin ta ce, har ki bar duniya kada ki kuskura bakin ki yi ƙoƙarin furta min kalmar karuwanci, idan ma ba haka ba ko sai kin gane cewa Allah ba ɗaya, Allah ɗaya ne. Wai me yasa ma wanda ya fiye shiru mutane ke rainawa ne? Shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ce. Wallahi ki bi ni a hankali a masarautar nan. Bana son fitina, bana son na yi faɗa da kowa a cikin ku. Amma tun da hanyar da kuka zaɓa kenan shi kenan, mu zuba ni da ku mu gani. Daidai lokacin sarki da fadawa ke shigowa wajen, ganin hakan ya sa Gimbiya Saratu ta fashe da kuka. Wayyo Allah, za ta kashe ni, wuyana na shiga uku ni Saratu zan mutu. A taimake ni a kawo min agaji, za ta kashe ni. Ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka na munafurci. Daidai lokacin su Zubai da ake fitowa daga ɗakin, kallon su sarki ya ce, me ke faruwa? Aisha, ya haka kuma? Ranka shi daɗe. Kai ma ka faɗa. Kalli yadda ta shaƙe ni kamar ta ga wata akuya, don Allah ka ce ta rabu da ni, cewar Saratu. Kallon fadawan sarki yayi, ganin hakan yasa suka fice daga cikin wajen. Mami kuwa babu abun da take faman yi sai hawaye, yayin da take ji tamkar kirjinta zai tsage, zuciyarta ta faso saboda tsananin zafi da ƙunar da take ji akan abun da su Gimbiya Saratu suke aikata mata. Kallon ta sarki ya ce, Aisha, sake ta. Umarni nake baki wai ba shawara ba. Sakin wayar ta mami ta yi yayin da ta bi kowannensu da kallo. Murmushin mugunta Gimbiya Saratu ta yi sannan ta ce, ranka shi daɗe, dama na sha faɗa maka cewa wannan uwar gidan taka ita ce take yawan tsokano faɗa a wajenmu, yanzu dai gashi nan ka gani da idanuwanka, ba wai sai na gaya ma ba. Kallon mami sarki ya ce, Aisha, kin bani mamaki matuƙa, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba, kenan duk haƙurinki a na banza ne, har ma kika iya shaƙe wuyar kishiyarki a wuya, gaskiya kin bani mamaki ba kaɗan ba. Mami kuwa bata san ma lokacin da kuka ya ci ƙarfinta ba, nan take ta faɗi ƙasa tare da fashewa da kuka. Ya Allah, wani laifi na aikata da nake fuskantar irin wannan ƙalubalen? Wannan wace iriyar rayuwa ce wanda babu farin ciki ko kaɗan a cikinta? Yawancin mace tana samun kwanciyar hankali a gidan aurenta, amma ni in ban da tashin hankali babu abun da nake fuskanta. Share hawayenta mami ta yi sannan ta ce, ranka shi daɗe, don Allah ka sauwaƙe min kawai na koma wajen yayana. Kallon ta sarki ya ce, maza koma ɗakin ki. Aisha, za mu yi magana daga baya. Jin hakan ya sa ta miƙe tare da nufar hanyar faɗinta. Ganin hakan ya sa ya dube su sannan ya ce, ku kuma ku tsayuwar me kuke yi a nan? Maza kowace ta kama gabanta yanzu. Yana kaiwa nan ya bar wajen gabaki ɗaya. Tsaki Saratu ta ja sannan ta ce, ai ban so haka ba wallahi, na so a ce ya sauwaƙe mata kowa ma ya huta da wahala. Ta faɗa tana mai nufar faɗinta. DPO kuwa kai tsaye gidan rediyo ya nufa tare da sanar da al'umman gari cewa za a sake shari'ar da aka gabatar shekaru 20 da suka wuce kan kes ɗin Miss Laila Abdullahi. Nan take gari ya ɗauka yayin da aka buga a newspaper, yayin da 'yan jarida da tashar labarai suka shiga bayyanawa a TV cewa Miss Laila fa na raye bata mutu ba. Wai da gaske ke wannan maganar? Cewar Hajiya Binta yayin da ta farin ciki ya bayyana ƙarara kan fuskarta. Amsa matar ta bata da cewa, eh, ɗazu a wayar daga cikin jama'anmu da ke wajen nan na ji a rediyo suna ta faɗa, ana ta maganganu a kai. Wannan ai abun farin ciki ne. Daga hannayen ta Hajiya Binta ta yi sama tana mai yi wa Allah godiya. A ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta, asirin Gwamna Musa zai tono. Ya kamata na yi mai wuya domin ganin ya kamata na yi mai yiwuwa domin ganin an yi belin ɗina daga cikin wannan kurkukun.
Kallonta matar ta yi ta ce, "Wai ke menene yayi silar kawo ki cikin wannan kurkuku ne ma?" Shiru Hajiya Binta ta yi tare da saukar da nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Labari na mai tsawo ne. Ina ganin babu amfanin wannan tambayar domin faɗa ma ɓata lokaci ne." Girgiza kai matar ta ita ce, "Ni ko yaya ne ma ki faɗa min, kuma na ga kina ji da wannan Miss Laila ɗin, ko dai kin santa ne a baya kafin nan ki shigo wannan kurkukun?" Murmushi Hajiya Binta ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske na santa sosai, amma sai dai ita bata san ni ba." "To ki gaya min labarin ki dan Allah, kin ji?" Girgiza kai Hajiya Binta ta yi alaman to, sannan ta fara da cewa, "A shekarun baya da suka gabata, lokacin ina da shekaru 15 a duniya, ni da iyayena muka yi hatsarin mota a hanyar mu ta zuwa garin Abuja wajen ƙanin babana, yayin da suka mutu ni kuma na rayu. Na sha wahala sosai yayin da na rasa mafaka, na rasa ina ne zan saka kaina. Mutane sun taimaka min wajen bani kuɗaɗe yayin da gwamnati ta ɗauki nauyin karatuna. Bayan na gama karatu ne na soma neman aiki, amma na ƙi samun aiki. Ganin takardun karatuna ba su zama daidai yadda ake so ba. Ganin ba zan iya jurewa na zauna ba aiki ba ne, yasa na fara aiki a gidan mai saida abinci a matsayin 'yar aiki. Yayin da nake musu wanke-wanke da shara, ina zaman lafiya da su, babu abin da ke haɗa ni da su sai sannu. Kwatsam ana zaune wata rana aka yi satan kuɗi a gidan abincin nan kimanin 100,000. Nan mai wajen ta tayar da hankalinta yayin da ta ce wai sai na fito mata da kuɗinta, in ba haka ba ta kira 'yan sanda. Na shiga cikin damuwa sosai domin dai ni ce kaɗai ke shiga inda take ajiyan kuɗi, kuma babu abun da yake kai ni sai yin shara. A nan ne dai ta fara zargina, ta ce wai na fito mata da kuɗaɗenta, tana zagina tana ci min mutunci, to kuma na ko kuma na rasa aikina. Na yi rantsuwar duniyan nan cewa ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba, amma haka ta je ta tirje ta ce ina, ta ce ba zai yiwu ba. A ƙarshe dai ta ce na je, ta sallame ni. Na sha kuka domin da wannan aiki nake ciyar da kaina. A nan ne na haɗu da Kamal wanda ya kasance ɗan kasuwa kuma manomi. A nan ne ma muka fara soyayya da shi har ta kai ga cewa yana son ya aure ni. Ni da shi mun faɗa soyayya wanda muke jin cewa mutuwa ce kawai za ta raba mu a yadda muke tare a lokacin. Amma iyayensa sun ƙi amincewa ya aure ni, kasancewar bani da iyaye kuma ban san dangina ba. Hakan yasa suka ce ba za su bari ɗansu ya auri wanda bata da dangi ba. Haka na ci kuka na gode wa Allah. A haka iyayen Kamal suka raba ni da shi. Nan na ci gaba da tafiyar da rayuwata yayin da na ji gaba ɗaya duniyar ta ishe ni. Hakan yasa na yanke shawarar cewa kawai na faɗa a ruwa na mutu. A wajen ƙoƙarin kashe kaina a wajen gona, nan ne wani manomi ya zo ya ceci rayuwata yayin da ya tambayi wace ce ni, ni kuma me yasa nake so ma na kashe kaina. Nan na faɗa masa komai dangane da rayuwata, babu abun da na ɓoye masa duka. Ya tausaya min sosai yayin da ya bayyana min cewa shi manomi ne kuma sunansa Imran. Yana da aure sai dai matarsa ta riga da ta rasu, kuma yana da yara har guda uku, mace ɗaya namiji biyu, kuma duk manya ne. Ya ce min idan babu damuwa zan zauna tare da su, zai kula da ni tamkar yadda ma zai kula da kanshi. Na amince domin ni a gani na sabuwar rayuwa ya bani. A haka na shiga gudanar da rayuwata tare da Imran kuma 'ya'yansa, sai dai rashin dace ya sa yaransa san ma ba sa ƙaunata. Abun ya dame ni sosai har na kasa ɓoye haka na faɗa wa Imran. Jin hakan ya sa Imran ɗin ya yi musu faɗa, sannan ya ce su dinga girmama ni tamkar yadda suke girmama mahaifiyarsu kafin Allah ya sa ta riga mu gidan gaskiya. Na ɗauka abin da Imran ya faɗa musu zai kashe tsanata da suke yi a ransu. Ashe wata wutar gobarar tsana ta Imran ɗin ya ƙara kunna musu a zuciyarsu. Kwatsam wata rana ya zo ya same ni a zaune ina tsintar wake. Ya ce min a gaskiya yana son zai aure ni saboda na dinga kulawa da yaransa ko da a ce bayan mutuwarsa ne. Kuma bai tursasa min ba, idan ina so to, idan kuma bana so shikenan. Na yi tunani sannan daga baya dai na ga dai Imran ya kasance mutumin kirki ne wanda ya san ya kamata. Ba tare da wani dogon tunani da nazari ba, abin da zai je ya dawo kawai na amince da buƙatarsa. Ya yi farin ciki sosai da na amince. A nan ne ma aka ɗaura mana aure inda ya biya sadaki na a 10,000 kasancewarsa mai matsakaiciyar ƙarfi. Yaransa sun jawo shi sosai ganin mahaifinsu ya aure ni. Hakan ya sa mazan suka shigo ɗakina bayan sun gama shan kayan mayensu, sannan suka yi gargaɗi akan cewa na rabu da mahaifinsu in ba haka ba su bani mamaki. Na shiga damuwa sosai domin a gaskiya na ɗauka wa Imran alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da shi ba. Na yi nasarar shawo kan ƙanwarsu mace yayin da ta zama kamar 'yar da na haifa a cikin cikina. Ƙanwarsu wato Rahama ta kasance tana son karatun boko, ta gama secondary school amma tana son ci gaba da karatu.
Sai dai mahaifinsu ba shi da ƙarfi da zai sata a jami'a. Wata rana muna zaune da ita na ji labarin cewa kamfanin Miss Laila Abdullahi suna ɗaukar yara ana ba su scholarship. A nan ne na ɗauki Rahama muka je, sai dai mun sha zuwa ba su bari ma mun shiga. Daga ƙarshe dai wani baba mai gadi ne ya bar mu muka shiga cikin kamfani ɗin domin haɗuwa da Miss Laila, dan Rahama ta samu scholarship. Ba mu samu damar haɗuwa da Laila ba, mun haɗu da manaja yayin da suka saka sunan Rahama list ɗin yaran da za a ɗauka. Mun kuma koma gida cikin farin ciki nake sanar da mahaifinsu abun da ke faruwa. Imran ya yi farin ciki sosai domin yana son ‘yarsa ta yi karatu, amma ba shi da kuɗi. Su ko ‘yan uwanta maza sam ma ba su yi murna da hakan ba, domin dai gani suke so nake na cutar da ‘yar uwarsu. Bayan kwana 2 aka kira musu aka sanar mana da cewa Rahama ta samu scholarship. Cikin farin ciki muka je muka karɓi fom yayin da aka yi mata passport da komai da komai. Nan dai suka tafi da su Rahama ƙasar waje karatu. Na sha zuwa gidan Miss Laila domin na yi mata godiya, sai dai duk lokacin da na je mai gadi sai ya ce ba ta nan. Na sha ganin hotonta a jarida a matsayin shahararriyar mai kuɗi da take tashi a lokacin. Ni kuma a lokacin burina shine kawai na ganta ni ma ta ɗauke ni aiki a kamfaninta. Na sha gwagwarmaya sosai wajen ganin na haɗu da ita, sai dai duk a banza. Muna zaune aka ce mana su Rahama sun dawo daga ƙasar waje. Mun yi mamaki sosai jin dawowarsu domin dai ba su fi watanni zuwa shekara ba da tafiya. Mun je da farin ciki domin ganin Rahama, amma muna zuwa muka tarar da gawar Rahama kwance gaba ɗaya babu kyan gani. Mutuwar tsaye na yi lokacin da na yi arba da Rahama da sauran gawawwakin da ke ciki a kwance. Ai ban san lokacin da na fashe da kuka ba, yayin da Imran kuwa ya kamu da ciwon zuciya a take, nan hankali na ya ƙara tashi. Daidai lokacin motocin Laila da ita kanta Laila ta iso wajen nan, na ji soyayyar da nake yi mata ya juya ya koma tsantsar tsana. A nan ne mutane da suke tare da ni muka soma jifanta, a nan ne dai ta samu ta bar wajen. Bayan komawar mu gida aka je aka yi jana'izar Rahama. Nan mutanen layi, maƙota da yaran Imran suka shiga zagina suna cewa ni ce nan silar mutuwar Rahama. Na yi kuka sosai har na gode wa Allah. Nan na ci gaba da kulawa da Imran wanda ko tafiya baya iya yi. Bayan wasu kwanaki na ji labarin cewa an kama Mrs. Laila kuma za a yanke mata hukunci a kotu daidai da laifin da ta aikata. Na yi farin ciki da jin wannan magana sosai. Na fara shirye-shiryen cewa har da ni ma za a kalli shari'a. Amma kafin a yi nata haka aka yi nawa shari'ar, dalili kuwa mutuwar Imran. Yaransa sun ba shi guba ya ci yayin da suka laƙaɗa min cewa ni ne nan na kashe shi da hannuna. Na yarda da cewa ni na kashe shi ne domin idan na je kurkuku na ga Laila na ɗauki fansar abin da ta yi min. Nan kotu ta yanke min hukuncin rataya. A lokacin ne yaran suka fito suka faɗi gaskiyar cewa su ne suka kashe mahaifinsu domin su yi min sharri. Na yi mamakin ganin su sun fito sun faɗi gaskiya, raina bai so hakan ba domin dai bana son a ƙyale ni. Hakan yasa na ce ƙarya suke, haɗa hannu muka yi da su muka kashe Imran. Nan dai kotu ta yanke min zaman kurkuku na shekaru 20 tare da biyan tara, yayin da su kuma 'ya'yan Imran aka yanke musu hukuncin kisa. Bayan an kai ni kurkuku na shiga ta tsumayin zuwan Laila kurkuku. Nan dai ta shigo kurkuku da juna biyu. Na yi ƙoƙarin shiga jikinta na kwanaki da ta yi. Nan ne ta bani wani littafi ta ce idan ta haifi ɗa ko ‘ya in ba ta wannan littafi. Na karɓi littafin sannan na je a ɓoye na karanta shi. Sai a lokacin na gane cewar ashe sharri haka yi mata, ba laifinta ba ne. Na ji tausayinta sosai. Nan duk tsanar da nake mata ya gushe. Daga ƙarshe dai ta haihu ta bar Zara a wajena, ta ce na kula mata da ita. A nan ne da haka ta tafi da ita asibiti. Na ji labarin wai ta haifi wasu yara a asibiti kuma ta gudu. Nan ne kuma na ji labarin cewa 'yan sanda sun yi nasarar harbinta. Sai kuma yanzu da na ji cewa tana raye, abun ya bani mamaki, kuma yanzu ina cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Ajiyan zuciya matar da ke sauraron ta yi ta ce lallai wato kenan kin zo ne domin ɗaukar fansa, daga ƙarshe kika koma taimakonta har ma kika raini 'yar da ta haifa kenan ko? Girgiza kai Hajiya Binta ta yi ta ce eh, na yi hakan ne domin na cika mata alƙawarin da na ɗaukar mata. Suraj kuwa gajiya ya soma yi da riƙe Zara a hannu, hakan ya sa ya ajiye Zara sannan ya juya bayansa tare da goya ta sannan ya tashi ya ci gaba da tafiya. Can ya hangi parrot ɗin da ya taimaka masa lokacin shigowarsa cikin daji. Da sauri ya isa inda yake sannan ya ce ka fitar da mu daga nan dajin. Sun koyar da kai ƙasa parrot ɗin yayi ya ce ka yi haƙuri, da a ce zan iya taimaka maka ne to Zan taimaka maka, amma dokar wannan tsibirin, in dai ka shigo to ba za ka fita ba. Dole ɗaya cikin biyu ya faru, ko ku yi rayuwarku a nan na tsawon numfashinku na ƙarshe, ko kuma halittun cikin wajen nan su kashe ku. Karaya Suraj ɗin yayi yayin da ya sallama wa Allah komai. Ba su yi aune ba suka ga Zara ta buɗe idanuwanta, yayin da farin haske ya fito daga idanuwanta wanda ya haskaka gaba kiɗe ilahirin dajin. Nan take ƙasar wajen ta soma girgiza, yayin da hanya ya soma bayyana yana fitowa. Mamaki ne ƙarara ya bayyana kan fuskan Suraj. Da sauri ya fito daga cikin tsibirin yayin da ya tsinci kansa a dajin da ya aje motarsa. Da sauri ya nufi inda motarsa take, sannan ya buɗe motar tare da saka Zara a kujerar baya. Komawa mazaunin direba ya yi tare da tada motar, sannan ya bar haraban dajin da mugun gudu. Ya figi motar, bai zarce a ko'ina ba sai asibiti. Yanzu kenan in dai haka aka dawo da case ɗin mahaifinmu da Miss Laila, za a kashe mahaifinmu ne? Cewar Ramlat wacce ke zaune akan kujera. Girgiza mata kai Usman yayi ya ce, eh, za a iya masa hukunci ne daidai da laifin da ya aikata. Ai dama an ce duk abin da mutum ya shuka to shi zai girba, don haka shi ma lokacin girban abin da ya shuka ne yayi. Kairiya wacce ta yi jugun ba ta tanka musu ta ce, sannan amma dai za mu je mu ga shari'ar da za a yi ko? Dan ni ina son na ga Miss Laila. Murmushi Usman yayi ya ce, kar ki damu, insha Allah za mu je kuma za ki ganta. Yanzu dai fata na shine ya Umar ya dawo gida lafiya, duk da ina da saran cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Fata na ya dawo gida lafiya tare da Amra. Murmushi Ramlat ta yi ta ce, wai kun san cewa ya kira ni a ɓoye? Ya ce min yanzu haka suna garin Jigawa a gidan Miss Laila. What? Usman ya faɗa, sannan ya ƙara da cewa, yaushe aka yi haka? Me yasa ke kaɗai zai kira, ba zai haɗa mu duka ya faɗa mana ba? Dariya Ramlat ta saki, sannan ta ce, ai ya ce so yake yi muku surprise. Muka san kuma kun san wani abun mamaki da ya ƙara faɗa min, ya ce Amra ba mutum ɗaya ba ce, mutum uku ce. Cikin rashin fahimta Usman ya ce, ban gane ba, mutum uku kamar yaya? Ban gane me kike nufi ba. Amsa Ramlat ta bashi da cewa Amra 'yan uku ne kuma duk masu kamanni iri ɗaya. Ba ka iya bambance su saboda tsananin kama da jini da suke da shi. Kana iya gane su ne kawai da idanuwansu tare da ɗabi'unsu. Mu kuma muka duka ya faɗa min duk abin da ya faru. Kallon ta Kairiya ta yi ta ce, abin mamaki, yaushe ya faɗa miki haka dan Allah? Mu kuma muna nan a lokacin. Amsa Ramlat ta bata da cewa, a lokacin ina cikin kicin ina girki, ina girka mana abinci, kuma ma kuna falo kuna kallon fim a lokacin ya kira ne yake sanar da ni abin da yake faruwa. Jinjina kai Usman da Kairiya kawai suka yi a lokacin. A gigice Nurse Najiya ta miƙe zumbur ganin news ɗin da ake haskawa a TV. Farin ciki ne ya bayyana akan fuskarta tamkar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna. Na kasa yarda da hakan, wai da gaske Laila na raye? Wayyo Allah na daɗi kashe ni, da ƙarshe dai kin sake dawowa. Dama Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Yanzu gashi za a sake yin shari'ar ki da Musa. Dama ai ramin ƙarya ƙwararre ne, lokacin ka Musa ya riga da ya ƙare. Yanzu lokacin girban abun da ka shuka shine yayi. Tana gama faɗan hakan kawai ta nufi hanyar ɗakinta, sannan ta ɗauko mayafinta tare da ficewa daga gida. Kai tsaye ɗakin ICU aka wuce da Zara domin ceton rayuwarta. Babu abin da Suraj ke faman yi sai kai kawo a reception. Wai sai ji tana rori, nan ya ciro ta daga cikin aljihu, sunan Umar kawai yake bayyane akan fuskan screen ɗin wayarsa. Da sauri ya ɗauko tare da kara wayarsa a kunne. Hello. Daga ɗayan ɓangaren Umar ya ce, Suraj, komai lafiya? Shin ka yi nasarar ɗauko Zara? Girgiza kai Suraj ya yi tamkar ma yana gaban Umar ya ce, eh. Amma rayuwarta tana cikin hatsari, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Jin hakan ya sa Umar shiga damuwa, sannan ya ce, Allah ya sa a yi nasarar ceto rayuwarta. Yanzu haka ma ana shirye-shiryen dawo da shari'ar Miss Laila da mahaifinta a ranar Monday. Ya kamata ka halarta. Shiru Suraj ya ce, gaskiya in dai Zara bata samu lafiya ba, ba zan iya zuwa ba. Ya faɗa tare da katse wayar. Ganin tawar likita hankali tashi ya sa Suraj ɗin ya saurin nufar inda likitan yake ya ce, lafiya likita, na ga hankalinka a tashi? Amsa likitan ya bashi da cewa marasa lafiya da ka kawo numfashinta na neman ɗaukewa, kuma babu abun da take faman yi sai kiran sunan Suraj. Shin kai ne Suraj ɗin? Girgiza masa kai Suraj ya ce, eh, ƙwarai ni ne. Yanzu tana ina? Tana can ɗakin ICU. Jin hakan ya sa Suraj ɗin ya yi saurin nufar wajen da sauri.
Bude ƙofar ɗakin yayi tare da shiga ciki. Da sauri ya maida kallonsa kan Zara, wacce babu abun da take faman yi sai sunan Suraj. Suraj. Da sauri Suraj ɗin ya isa gare ta tare da ɗaga kanta, hankali tashe ya ce, "Kina lafiya? Me ya same ki? Dan Allah ki min magana please. Wallahi idan wani abu ya same ki na gama yawo. Hello?" Shiru Zara ta yi a sa'in da hawaye ke gangarowa bisa fuskarta. "Ka yi haƙuri ka yafe min duk abubuwan da na yi maka marasa daɗi. Ina ji tamkar ba zan rayu ba. Don Allah ka kula min da mahaifiyata. Ka ce ina ƙaunarta in ka haɗu da ita, ka ji?" To, babbar magana. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance tsakanin a wannan mai ƙoƙarin wucewa, za ta wuce koko tana nan. Mu haɗu da ku dai a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.